Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Ogulbaba, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad da Nila da Nusi da Cokali suka fita farauta bayan dai sun kammala ginin katangar garin inda suka je suka taimaka a kyauta. Wani abu da har yanzu Nusi ta kasa gane dalilin da ya sa Ahmad ya je yake ɗiban ƙasa da kansa. To, haka dai Ahmad da Nusi da Nila suka bazama a cikin daji, sai dai kuma abin mamaki wuni guda ba su farautar komai ba. Wataƙila idan ka tambayi Cokali zai ce laifin Ahmad ne, idan kuma ka tambayi Ahmad zai ce laifin Cokali ne. Babban dai abin da ya faru dai, Ahmad da Nusi suna nema su ɗaura Cokali aure da Nila, duk da cewa bai taɓa ganin ta ba. Haka ne kuwa bai taɓa ganin ta ba, domin dai kamar da yake gani kamar Nusi ce, bai san asalin kamar Nila ba. Haka dai suka yi farauta a wannan wuni kafin su gaji su dawo gida. A wannan lokaci da suka dawo, tuni an riga an gama jere musu farantai ana jiran su domin dai su zo su ci abinci. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada a manta wanda suke sauraron wannan karatu daga shafinmu na YouTube su danna mana subscribe. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. An taru ana cin abinci a falo. Wannan falo dai shine kawai falo na farko daga gida, kuma za ka iya cewa falo ne ƙarami daga cikin manya-manyan falukan da suke wannan gida. Ahmad ya cika bakinsa da kuma cikinsa da abinci. Amma wani abin mamaki shine cikin Ahmad ko ɗagawa baya yi. Wai ina kake kai abincin nan ne? In ji Nusi cikin fushi. Yau ma ya fi ta ci. A kullum idan an yi gasar cin abinci, Ahmad sai ya fi kowa ci. Kuma baya ƙara ƙiba ko kaɗan, kai hasali ma ramewa ta ga yana yi. Ahmad ya yi dariya, ba shi da niyyar gaya mata sirrinsa. Nila da Cokali wanda suke gefen Ahmad suka miƙa hannu suka daki cikin Ahmad. Cikin ya yi ƙara kamar ganga. Cokali ya ɗago kai ya kalli Nusi. Kana nufin abincin yana cikin cikinsa? Ka tabbatar ba su dabari yake yi ba? Nusi ta kasa yadda. Ina yake kai abincin? Cokali da ya gyaɗa mata kai yayi. Ahmad kuwa fashewa da dariya yayi. Ku yadda kawai ku karɓi rashin nasara, wataƙila na ba ku sirrin nan gaba. Nusi ta cije haƙora. Dole ta samar da fasahar narka abinci ta musamman. Abincin mutum kusan 30 Ahmad yake ci shi kaɗai kullum. Tana ganin lokaci yayi da za ta koma cin abincin mutum 100 ita ma ita kaɗai. Ta daina damuwa da yin ƙiba, in ma ta yi ƙiba ba komai, amma dai sai ta yi nasara akan Ahmad. Fatima ta yi dariya cikin farin ciki. Hasali ma kawai lumshe ido ta fara yi tana lilo akan kujerarta cikin nishaɗi da annashuwa. Wannan ne lokaci na farko a tarihin gidan nan da ya cika cikin farin ciki da kuma murna da mutane. Babu wani baƙin ciki ko wata damuwa da take girmawa. Shi kansa gidan ya fara yin murna a cikin kansa. Fatima tana ji a ranta babu wani abu da zai bayyana wanda zai rikita mata wannan jin daɗi da take yi. Sai dai kuma an ce babu wani yanayi da yake tabbata sai ikon Allah. Wata guda bayan an ci gaba da shagali aka yi wani baƙo. Wannan baƙo mutum ne wanda kowa ya yi murna da zuwansa. Lucy da Ahmad suka tafi da gudu domin dai su taro shi. Babara, Babara. Babara ya matse fuska yana waiwaya a baya cikin alamun tsoro. Ku yi ƙasa ƙasa, ku yi ƙasa ƙasa. Wai ba ku san an hana ni shigowa ƙauyen nan ba ne? Idan dagaci ya ji ka ba. Ahmad bai ji ba, kawai ci gaba da ihun barka da zuwa ya yi. Babara ya shige gidan da gudu cikin tsoro. Aka kawo masa ruwa da abinci aka ajiye. Ahmad bai kula ba, to amma Nusi ta ga yanayin fuskar Babara ya canza daga yadda ta san shi. Ba ta sani ba ko yanayin tafiya ne doguwa, ko kuma dai akwai wani dalilin da ya sa Babara ya canza. Kuma dai meye, A yau za ta ji labarin sashen Ekwatora daga wajensa. Babara ya ja numfashi ya goge baki. Wato kuna nan kuna cin duniyarku da tsinke ko? Ni kuma ina can daji. Cokali ya ƙara ajiye soyayyar kaza a gaban Babara kamar dai yana tsokano shi. Daga ɗan gefe, Nuren ya mutse fuska ai. Mai girma Cokali, kajin ina ganin kamar sun kusa ƙarewa fa. Anya ba za a ɗan bari su hayayyafa ba kuwa kafin a ƙara ci. Cokali ya sosa kai cikin kunya. Nuren bai san kajin sun ƙare ba ma tuni. A lokacin da suka zo gidan akwai kusan kaji 800 a ajiye. Cokali ya yi niyyar ya ajiye ragowar kajin masu ƙwai, saboda dai ko ba komai ya ci gaba da samun ƙwai. To amma kuma a kullum za a ce za a yi walima, za a ce za a yi walima. Shi kuma dole zai yanka kaji saboda dai jin daɗin walima. Saboda haka a yanzu masu ƙwan ma sun taɓa ƙasa. Nuren bai san da wannan labari ba. Ahmad yana daga gefe kawai dariya ya yi. Zai so ya ga fuskar Nuren a yayin da ya gano babu kaza ko guda ɗaya a kejin. Tunda saurayin yana da fasahar noma, kawai ya dage ya samo fasahar kiwo. Wataƙila hakan zai saka kajin su daina ƙarewa. Ya hanya? Nusi ta tambayi Babara. Lafiya ƙalau, daularki tana nan ƙalau. Duk da dai Ikenga ya ƙwace sauran garuruwan da ke hawa na biyu zuwa hawa na biyar. A take jin wannan magana ɗakin ya yi tsit. Me ya kai Ikenga Ekwatora kuma? An ƙara yin zaɓen baƙar guguwa ne? Babara ya girgiza kai. Wai ku tsaya, ku tsaya. Ahmad, yaushe ka haɗa kai da Ururu ne ban sani ba? Kuma me yasa nake ta turo maka saƙo baya zuwa? Ahmad ya haɗe gira. Haɗa kai da Ururu kuma? Eh, tabbas zai iya fahimtar dalilin da yasa saƙon Babara baya shigowa. Idan baya kan doron ƙasa, ƙasashen ƙasa ba lallai ya shigo, musamman idan yana kan doron ƙasa ta farko. Sannan kuma a duk sanda ya amfani da fasahar Wilberforcean Sword Dance yana rasa lokaci, to ba zai samu saƙo ba a wannan tsukin da baya nan. Amma kuma me dalilin da zai saka Babara ya yi tunanin kamar shi zai haɗa kai da Ururu? Ta wace hanya, wace alaƙa? A lokacin dai Babara ya ga rashin fahimta a fuskarsa gaba ɗaya, saboda haka ya kwashe labarin duk abin da ya faru a sashen Ekwatora ya kuma bayyana wa Ahmad. Ɗakin ya yi shiru, wasu suna kallon Babara, wasu kuma sun sunkuyar da kai, wasu kuma kawai dunƙule hannu suke yi kamar Fatima. Saboda haka wani mai kama da ni da wata mai idanun Ururu sun shiga sashen Ekwatora sun ƙwace ƙasashe. A ƙarshe kuma alƙalan sashen sun gayyato Ikenga domin ya ceto mutane. Abin da kake so ka ce kenan. Babara ya gyaɗa kai. Bai san haƙiƙanin abin da ya faru ba a bayan fage. To amma kuma ya yi bincike a kan abin, kuma ya karanta duk wasu jaridu da suka fito a sashe na Ekwatora akan wannan abubuwa da suka faru. Shi kansa abin ya ɗaure masa kai sosai da sosai, kuma ya kasa fahimtarsa. To amma dole Ahmad yana buƙatar ya san abin da yake faruwa. Kuma a halin da ya gabata saƙon Airid ya ƙi shiga, saboda haka dole Babara ya taho da kansa domin dai ya zo ya bayyana wa Ahmad abin da yake faruwa. Ba ma shi da masaniya ko idan ya zo zai samu Ahmad a wannan gari. To amma dai ba shi da wata dama banda dai ya fito ya nemi Ahmad ɗin. Su alƙalan bacci suke yi da har suka rabu da mutum biyu kacal suka ƙwace ƙasashe huɗu ba su yi komai a kai ba. In ji Nusi a fusace, ta fi kowa sanin sashen kuma ta san abin da Babara yake faɗa ba abu ba ne ba ma da zai yiwu kwata-kwata. Ni ma dai abin da nake mamaki kenan, in ji Babara. A ce mutum biyu, to ko ma dai a ce ma dai mutum biyun nan ma dai suna ma da ƙarfi kamar na Ahmad, kuma za su iya aikata abin da aka ce sun aikata, duk da ba abu ba ne ba da hankali zai iya yarda da shi. To.
To amma me zai saka alƙalan su fita neman taimako a wajen Ikenga? Me amfanin rundunar da suke da ita a tsibirin guguwa? Me amfanin su kansu da fasahar da baƙar guguwa ta basu? Nusi ta ɗan yi shiru cikin tunani. Daga cikin kundin tsarin mulkin Ekwatora, alƙalan sashen ba sa shiga al'amuran doron ƙasashen ƙasa kai tsaye. Baƙar guguwa ta ba wa sarakunan cikakkiyar dama su yi duk abin da suke so. To amma a irin wannan yanayin, alƙalan suna da damar su fito domin su kwantar da tarzoma su kuma kiyaye martabar sashen. Hasali ma amfanin su kenan, musamman duba ga cewa Ƙaraƙisu da Nusi ba sa nan. Wanda hakan yake nuna babu sauran wani zaɓaɓɓen sarki a sashen, wanda kuma a bisa kundin tsarin mulki ya ba wa alƙalan dama su gudanar da komai har zuwa lokacin da wani zaɓen zai zo. Akwai jaridar da suka buga wani labari, Baba da ya ci gaba da bayani. Sun ce Ahmad da Ururu sun kama fursunoni dubunnai sun kuma ɓoye sun ajiye a cikin wannan garuruwa. Sannan kuma Ahmad ya yi kashedin in dai alƙalan suka fito daga tsibirin nasu, to tabbas zai kashe fursunonin. Mutane suna ganin hakan shine ya tursasa wa alƙalan nemo taimakon Ikenga. To amma ina ganin dai dukkan wannan fashiri ne kawai na Ikenga. Ahmad ya matse fuska. Ikenga ya amfani da sunansa ya ci nasara wajen ɓata masa suna a sashen Ekwatora baki ɗaya. To amma babban abin da ya fi damun Ahmad shine alƙalan Ekwatora. Shin Ikenga ya janyo masa sabbin maƙiya kenan ba ma tare da ya sani ba? Nusi ta girgiza kai. Ni fa ban yadda da abin nan ba. Su alƙalan ba su da hankali, ba su san yadda za su tuntuɓi Ururu su ji gaskiya al'amarin ba. Kuma duba al'amarin nan ba. Sun tambaya, amma ba su samu amsar da ta gamsar da su ba, in ji Babara. Ururu sun dage ba su da sa hannu a cikin wannan abu da ya faru. To amma kuma sun ƙi yadda su ba wa alƙalan dama su yi bincike a kan Ururin da ke cikin Ekwatora. Kun gane abin ne ya zama siyasa. Bayan Dul Ururu ya kawo farmaki sashen Ekwatora, sun kuma cimma yarjejeniya da alƙalan. A cikin yarjejeniyar za a bar siyartacciyar ƙofa da za ta ringa shiga da fita da mutane cikin Ekwatora. Sannan kuma Ururu za su bar mutanen su gadi a cikin sashen. Dole alƙalan suka yadda ba don fa suna so ba. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin Dul Ururu babbar runduna ya kai musu farmaki kafin ma a fara cin zida. Saboda haka Ururu suna ganin duk wannan abin da yake faruwa da wani zancen Ahmad ya je ya haɗa kai da su da sauransu, kawai alƙalan ne kawai suka haɗa shi. Saboda dai ba don komai ba, saboda su samu damar yin bincike akan duk ururin da aka bari domin su yi gadin sashi. Shi yasa ina ganin Ururu suka ƙi amincewa da su ba wa alƙalan dama su yi cikakken bincike akan abin da yake faruwa. Su ne suka haɗa ɗin, in ji Ahmad. Baba da ya shiru domin ba shi da amsar wannan tambaya. Har yanzu shi kansa bai fa gama gane me yake faruwa ba, kuma dalilin ma da yasa kenan ya baro sashen Ekwatora ya fito neman Ahmad. Wani ɓangare na zuciyarsa yana gaya masa Ururu su ne suka yi amfani da Ahmad suka haɗa wannan tashin hankalin saboda dai su raunata Ekwatora. Hakan ba abun mamaki ba ne, tunda tuni Dul Ururu ya nuna buƙatarsa ta ƙwace wannan sashi. Wani kuma ɓangaren na zuciyar Babara yana gaya masa cewa alƙalan ne suka yi amfani da Ahmad suka haɗa komai domin dai su samu damar yin bincike akan mutanen da Dul Ururu ya bari a sashen. Kai, wani ɓangaren ma yana gaya masa akwai aikin Ikenga a ciki. Saboda dai Ikenga yana da burin ya samu mulki a sashen domin dai ya haɗa rundunar da yake so. Kowanne zai iya zama gaskiya. Hakan ne ya sa ya kasa yanke hukunci da kansa ya kuma fito neman Ahmad domin dai su yanke shawara a tare. Ina ganin ba alƙalan ba ne suka haɗa wannan abu, in ji Nusi. Tabbas ɗin ta fi kowa sanin halin alƙalan a Wannan ɗaki. Kuma ni ina ganin ba Ururu ba ne suka haɗa, saboda dai dalilai guda biyu. Kun ga dai na farko, wannan ba tsarin Ururu ba ne kwata-kwata. A dukkanin ɗan abubuwan da suka faru na tsukin nan, ba na ganin Ururu za su yi haka. Kuma na biyu, muna can doron ƙasa ta farko lokacin da abin ya faru. Zai yi wuya su yi ƙarya da mu a ƙarƙashin ƙasa. Tunda dai dole labarin duniya baya ɓuya, zai bayyana cewa muna can sama abin da ya faru ya faru. Gidajen jaridarsu idan suka ji ba za su yi shiru ba. Sannan kuma su alƙalan ba su da wani dalili a iyakacin dai sani na dai da zama na sarauniya a sashen wanda zai saka su jawo a kashe musu sarakuna har guda huɗu a lokaci ɗaya. Duk ta yadda na kalli abin su zai cuta. Da alƙalan da mu sarakunan ba duk kusan abu ɗaya ne. Wakilai ne na baƙar guguwa. Idan ɗaya ya faɗi a cikinmu to dukkanmu ƙarfinmu zai yi ƙasa. Banda wannan kuma kashe sarakunan a wajen alƙalan saɓa wa baƙar guguwa ne. Ba za su taɓa yin haka ba. Ko da wasu a cikinsu sun amince, ina ganin da dama ma daga cikinsu ba za su amince ba. Wannan shi ne zai bar mu da Ikenga. Ina ganin Ikenga shi ne ya haɗa duk wannan abubuwa. Ba don komai ba dai saboda kawai ya samu mulkin sashen. Dama akwai alaƙa a tsakaninsa da alƙalan saboda jininsa na Oduduwa. Kuma kowa ya san yana faɗa da kai. Saboda haka kaga ba wani abu ba ne domin kawai alƙalan sun je sun nemi ya yi musu maganinka. To amma Ikenga shi ne ya yaɗa labarin Ahmad yana doron ƙasa ta farko, in ji Babara. Tabbas mutanensa da ke harkar duba a gurare da dama sun bayyana masa wannan zance tun ma kafin abin da ya faru a Equatorial ya zo ya faru. Nusi ta yi shiru. Idan da gaske Ikenga ne ya yaɗa labarin Ahmad yana doron ƙasa ta farko, to zai yi wuya kuma ya tura mutum biyu masu kama da Ahmad da kuma Ururu. Sai dai kuma idan yana so ya tabbatar wa mutane ne cewa Ahmad ya haɗa kai da Ururu, kuma dalilin ma zuwansa doron ƙasa ta farko kenan. Nusi ta juya wajen Ahmad. Shikenan, mu ɗauka Ikenga bai san yadda aka yi muka je doron ƙasa ta farko. A wajensa mun je ne domin neman wani abu, tunda dai ba za mu je haka kawai ba. Zai zama a cikin kokwanton me wannan abu da muka je nema. Wataƙila ma wata zuciyar ta ce masa haɗin kan Ururu muka je nema. Mutane da yawa za su iya yin tunanin haka. Idan ba haka ba, me zai kai Ahmad Wilberforce doron ƙasa ta farko? Shi ma Ahmad ya fahimta haka. To amma har yanzu akwai tambayar da ba su amsa masa ba. Idan Ikenga ne ya haɗa duk wannan abu, me yake so ya cimma? In dai yana tunanin zai haɗa kai da Ururu, in dai yana tunanin ni zan haɗa kai da Ururu, to babban abin da zai yi shine ya haɗa kai da alƙalan Equatorial. Ba wai ma ya fara neman kashe musu sarakuna ko kuma faɗa da su. Ina ganin duk wannan saboda ya tara runduna ne, in ji Babara. Ka taɓa gaya min akwai taswirar da ta haɗe ƙarƙashin ƙasa da sashen Equatorial. Wataƙila Ikenga yana niyyar ɗiban mayaƙansa daga Equatorial ya shiga da su ƙarƙashin ƙasa ne. Ahmad ya gyaɗa kai a hankali, tabbas Ikenga zai iya yin haka. To amma kuma akwai damuwa guda ɗaya. Shin alƙalan Equatorial za su bari Ikenga ya ɗebe musu mutane ya tafi da su ƙarƙashin ƙasa yaƙin da bai shafe su ba? Ni fa ina ganin akwai abin da alƙalan nan suke kullawa, in ji Nusi. Ahmad ya juya ya kalle ta. Wai kuna tunanin alƙalan dolaye ne? Ta ci gaba da bayani. Ko kaɗan ba dolaye ba ne. Tabbas suna da wayo matuƙa kuma sun daɗe a duniya. Sannan kuma duk wasu manyan fasahohin baƙar guguwa fa suna hannunsu. Shugaban alƙalan, alƙali Sanaminu, shi ne mutumin da ya hana Oruru da duk wani mutum ƙwatar sashen Equatorial. Ahmad ya tauna magana sannan ya gyaɗa kai. Kina da ganin duk wannan daɗewar tasu da ƙwarewar tasu a ƙarfin izza ba su gano yaudarar da Ikenga yake yi ba? Misali idan muka ɗauka Ikenga shi ne ya yi wannan abu, kina ganin ba su san cewa ba ni ne na kai masa hari ba?
Mai yasa suka yi shiru ba su kama Ikenga ba sun yi masa hukunci? Nusi ita ma ta yi shiru tana tauna magana. Sai yanzu da ya faɗa sannan abin ya ƙara dawo mata. Ta samu nutsuwa, Ikenga fa shine ya haɗa wannan makirci, ko ma taya ne shine yana da sa hannu a ciki. Kuma in dai za ta gano haka, to alƙalan ma za su gano haka. Me yasa har yanzu alƙalan ba su ɗauki mataki ba? Suka bari suna gani Ikenga ya yaudare su. Shin anya kuwa alƙalan sashen Ekwatora babu wani abu da suke ƙullawa a ɓoye a ƙarƙashin ƙasa? To nan za mu da tsaya a wannan littafi na Magajin Wilberforce. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.